Ba kun ga amsan ba? Gashi nan 3.45. Yanzu wannan ka haɗa calculator da yake nema maka GPA. Ka haɗa shi. So kun ga programming ana amfani da shi wajen solving na real life problem ne. Wato programming ko hikima ne fa da dabarbaru da azanci da waye da waye. So yanzu a nan idan ka zo nan ƙasa nan in rufewan if ɗin nan haka ƙarshe, bari mu ɗan ja shi saboda muna buƙatar su da yawa. If idan, to idan kuma ba A ya ci ba fa, shikenan computer ya tsaya yana ce bare iya ba kenan, ko kuma ka ce ba zai yi ba, sai ka ce else if shi number of courses, sai muka shigar da cewa course ɗinmu guda biyar ne. Sai ya ce enter course title, sai in sa maths, maths 111. Ya ce enter grade, wannan yaron B ya ci. Unit 3 unit course ne. Maths 112, grade ya ci A ne. Unit 3 units. GNS 111, unit grade ya ci C ne. Unit fa 2 unit ne. Course title, enter course title, ST statistic 111 kenan. Grade ya ci C ne. Unit fa ya ci 3, okay, 2 unit ne. So haka computer, bari mu sa CS 111, grade B ne, 3 unit ne. Kun gani, shikenan program ɗinmu ya tsaya. Computer abin da kaɗai ya tambaye ka shine ka shigar da course, ya baka dama ka shigar da har guda biyar. Tun da dama mun ce size ɗinmu biyar ne. Kun ga ga na farko nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Iya aikin da zai maka kenan. Inda a ce za ka zo nan ka yi running program ɗin nan sai ka sa masa 11, to zai ta baka dama ne har sai ka shigar da courses guda 11. Allah ya sa kuna gane me nake yi dai. So in kai haka, wannan for loop ɗin iya aikinsa kenan. Shi for loop ya baka dama ne a shigar da array ɗinmu, ya haɗiye nambobi, ya haɗiye data, bayanai. So sai ka zo ka sake creating wani for loop. Na faɗa muku for loop ɗaya zai iya wannan aikin. Kawai ina so aikin nan ku gane shi ne da wuri. For int I equal to 0, I less than size, I plus plus. Za ka iya sake amfani da i. A ƙa'idan programming shine, kun ga wannan variable ɗin? Ku kalle shi, wannan variable ɗin mu grade ɗin nan. Ba za ka sake amfani da wani variable mai suna grade ba, ya haramce ka. Har abada a cikin wannan program ɗin ba zan sake amfani da wani variable mai suna grade irin wannan ba. Amma kun san me yasa ya bani dama a nan na yi amfani da i, kuma a nan ma na sake sa i, computer kuma ba zai ƙorafi ba? Dalilin shine akwai abin da ake kira scope resolution. Daga buɗewan curly bracket ɗin nan zuwa rufewan curly bracket ɗin nan, a iya cikin nan wajen ne i yayi aiki. So da ka iya sake creating wani i ma sai ya sake aiki a cikin nan wajen. Ba i ɗinka ba universal variable ba ne, ba global variable ba ne. In global ne to shine kamar in ka sa shi a sama zai aiki a ko ina. Amma in a cikin wani abu ka sa ka rufe shi da curly bracket, to a iya cikin wannan lungun ne yake aiki. Kana fita a lungun bai san inda aka dosa ba. So yanzu a nan kuma ina buƙatar in yi lissafin total wannan ɗina. Bari ka zo nan haka. A nan wajen sai mu ce int unit sum equal to 0. Muna buƙatar a yi summing na unit. Sai ka ce int bayan unit sum kuma sai lot sum shi ma equal to 0. So sai ka shigo nan wajen. A nan lissafi ne yanzu zalla. So yanzu a farko muna buƙata mu san lot sum ɗinmu. Muna buƙata mu san mene? Lot sum. Lot sum shine idan 3 unit, bari ku kalla lot sum anan, bari mu gwada muku shi anan. Idan 3 unit ne, in course ɗin 3 unit ne kuma B ya ci, to dan Allah a bashi 12 ne, point ɗin shi 12 ne. Idan 3 unit ne kuma C ya ci, to a yi 3 times 3 a bashi 9. So wannan shine lot sum. To bari ku kalli hikiman da zamu yi anan. So yanzu a nan wajen sai ka ce if grade I equal to equal to A. Haka ake. Kun san me ma'anar equal to guda biyun nan? Equal to guda biyun nan shi yake nufin equal to ɗaya maths, ma'ana daidai da. Idan grade I ya zama daidai da A, ma'ana dai in a cikin grade I A ne, shine ma'anan wannan equal to guda biyu. In ka sa equal to guda ɗaya, kana nufin assign ne, kamar nan wajen. Nan wajen yanzu ka ce I equal to 0, kana nufin computer I yana mazamin 0 ne. A cikin variable I ka tsoma 0 ka ajiye, ma'anan wannan equal to ɗayan kenan. Wannan kuma guda biyun idan suka zama daidai da wannan, shine equal to maths mai daidai da kenan. A programming, equal to guda biyu shine equal to ɗayan maths. Wannan equal to ɗayan kuma assignment variable ne, ma'ana computer take 0 ka sa shi a cikin box ɗin I, ma'ana dai I ya ajiye mana 0. So duk inda aka kira I ya zo ya aiki, 0 ne. So sai ka buɗe nan, sai ka shigo cikin nan wajen, sai ka ce da mu sake creating wani sabon array. Bari mu sake creating sabon array a sama, mu sa masa suna lot. Sai ka ce int lot haka, shi ma size ne, girmansa ɗaya da size ne haka. Sai mu zo nan wajen, sai mu ce if in grade I ya zama A, sai mu ce to computer lot I zai zama 5 multiplied by 5 times units I. Abin da nake nufi shine, computer, idan ka gano cewa grade I, grade I shine grade ɗinsa na farko a course ɗin farko, in ya zama A, to computer ka sa 5 point. Dama A 5 points ne. Wannan 5 points ɗin sai ka yi timesing ɗin shi da unit I. Unit I shine unit ɗin course ɗin farko, misali 3 unit. Computer zai wani abu kamar haka, sai ya ɗauko 5 a nan in A ya ci kenan, sai ya ce times, let's say course ɗin farko 2 unit ne, sai ya zama equal to 10 ko? Sai ya zama equal to 10. Computer sai ya ajiye 10 a mazaunin array. Wannan array mai suna lot ɗin shine zai ajiye element ɗinsa na farko. Kar ku manta, element nawa zai riƙe? Zai riƙe size. Misali in course bakwai ne, in course guda bakwai ne, zai riƙe nambobi guda bakwai ne. To namban farko 10 zai riƙe. Shine ma'anan kawo if a cikin for loop. Wato programming ko hikima ne fa da dabarbaru da azanci da waye da waye. So yanzu a nan idan ka zo nan ƙasa nan, in rufewan if ɗin nan haka ƙarshe, bari mu ɗan ja shi saboda muna buƙatar su da yawa. If idan, to idan kuma ba A ya ci ba fa, shikenan computer ya tsaya yana ce bare iya ba kenan, ko kuma ka ce ba zai yi ba, sai ka ce else if, shine in condition ɗin sama bai faru ba, to a shigo cikin nan wajen. Shikenan sai ka yi haka. Else if, idan kuma abun da yake na sama bai faru ba, A ya ci a course ɗin ba, to kawai computer ka zo ka ce, sai ka kwafo nan line, control C, ka yi pasting a nan, control V. Lot I na farko a cikin element ɗin shine 4 times unit. Kun ga in A ne 5 ne, in B ne 4 ne. Sai ka zo ka sake cewa else if, haka da mu yi ta else if, else if har sai mun yi zuwa f. Sai ka ce grade I equal to C haka. Sai ka sake buɗe curly bracket ɗinka, ma'ana abin da yake cikin curly bracket ɗin shi zai faru in condition ɗin nan ya zama gaskiya. In nan ya zama gaskiya, shigowa cikin nan za a yi, sai a canza daga 4, daga 5, dama mun mai da shi 4, yanzu 3 da dawo. Haka da mu sake zuwa nan mu ce else, me haka, else if grade I equal to D, idan D ne, idan D ne control V, to in D ne kuma 2 ne. Sai mu sake zuwa nan mu ce else if grade I na farko kenan ya zama E, sai ka ce ya zama 2 kenan anan, 2 da a bashi. Eh, sorry, ba 2 ba, 1, mun sa 2, 1. So daga nan kuma sai ka sa else ɗaya kawai. Shi else, in aka sa else ba sa condition. Ba za ka ce else sai ka buɗe bracket ka sa condition kamar yadda muka yi nan ba. In aka sa else shine in duka ba su faru ba, kawai sai ka zo nan ka san me za ka yi. Sai ka zo nan sai ka yi pasting, control V a nan wajen haka. Sai ka ce a bashi 0, F kenan ya ci. Shikenan in kai nan wajen computer haka zai zo nan wajen. Bari kalla abin da zai faru a nan. Computer idan ya ɗauko iteration ɗinsa daga na farko, ɗawafinsa na farko, Zai ce i equal to 0. A zagayen farko sai ya zo ya duba idan grade i A ne, in course ɗinsa na farko A ya ci, computer sai ya shigo nan sai ya ce to wannan element, wannan array da ka kirkira ɗin nan, abin da za a sa na farko a ciki shine 5 times unit ɗin farko, misali 5 times 3 ko 5 times 2 kamar yadda na misali a nan 10 ko, sai ajiye 10. Idan ko ba A ya ci ba, computer bare ma shiga ba if ɗin nan, in nan if ɗin bai yi ba, computer sai ya tsallaka sai ya zo else if ɗin nan, sai ya duba cikin nan B ya ci. In B ya ci, sai computer ya ce 4 times 2, tunda kar ka manta 2 unit ne a nan, sai computer wani abu kamar haka kenan, sai ya ce 5, sai ya ce 4 times 2, sai ya ajiye 8 misali kenan, in nan ne tabbata ya zama gaskiya. In ba haka ba ne kuma sai ya tsallaka ya zo else if ɗin nan, in C ka ci, sai ya zo nan sai ya haka, sai ya ce ai to 3 times 2 kenan, which is equal to 6. In ba haka sai ya ajiye abun a cikin wani array na farko, element ɗin farko a cikin array ɗin. Haka zai yi ta yi har sai ya gama, sai ya zo, in ya zo ya bugi bangon for loop ɗinka, sai ya sake shigowa for loop ɗin. Yanzu kuma for loop da a shigo, sai ya zo nan sai ya ƙara i, sai i ya dawo 1. Idan i ya dawo 1, element na biyu sai ya duba grade i, sai ya duba grade ɗin course na biyu, tunda nan ya dawo 1, 0 shine na farko, 1 shine na biyu. Sai ya sake yin the same thing a nan, ya sake irin aikin ɗazu, yana cika wannan element, yana cika wannan array ɗinmu mai suna lots ɗin da waɗannan elements ɗin. Idan ya gama wannan aikin haka, a can ƙasa sai ka zo ka masa wani dabara, sai ka zo nan wajen kafin ka fita for loop ɗin, saboda muna buƙatar taimakon for loop har yanzu. A can sama akwai wani variable da na haɗa, bari in gwada muku shi tukunna. Kun gan shi? Na sa wai lot sum, muna so mu nemo sum ɗinsa. Na koya muku yadda ake summing na element ɗin array a cikin videos ɗinmu. In ka duba TikTok ko YouTube channel ɗinmu, garantin ma YouTube channel ɗinmu ne, akwai bidiyon yadda ake summing na element ɗin array. So za mu yi summing na element ɗin cikin array. Sai ka zo nan wajen haka. Nan kun ga nan muna cikin for loop ɗin ne. Abin da yasa nace muna cikin for loop shine kaga nan ba na sa bracket ɗin yayi fari ba. In ka ɗan yi sama za ka kalla yayi fari a sama, kun gan shi yayi fari a nan. So muna cikin for loop ne. So a ƙasa a nan wajen sai ka ce lot sum haka equal to lot sum plus lot i. Haka muke summing. Wannan na yi bayanin sa sosai, ba sai na sake bayani yanzu ba. So computer zai ɗauko element ɗin farko, misali in 10 ne, sai ya ce 10 plus 0, amsan sai ajiye shi a cikin nan 10 kenan. A zagayowa na biyu kuma lot sum ɗin mu dama na 10, so sai ce 10 plus me aka samu kuma, misali a na biyu an samu 8 ne a nan, sai ce 10 plus 8, 18. Haka zai ta yana summing har sai ya gama. In ya gama, variable ɗinka lot sum ya ajiye maka sum ɗinka. So a sama still akwai wani variable da muka haɗa shi ma da kalman sum. Kun ga banda lot sum ga unit sum, shi kuma wannan zai totalin mana units ne. Sai ka sake zuwa ƙasa shi ma anan. So sai mu ce unit sum ne ko? Unit ɗin na sa s ko ban sa s ba, na manta. Shi ma sai ya zama unit sum plus unit i na farko a ciki. Na sa kuwa unit sum yawa babu s. So kun kalla wannan su ne guda, wannan shi da ɗauko maka total sum ɗin lot ɗinka, wannan kuma total sum ɗin unit. Bari mu gwada maka shi a cikin Excel saboda ka gane inda nake. Wannan lot sum ɗinka a nan da kuma unit sum ɗinka wannan. Gashi nan, ku duba inda cross ɗin yake. Inda na sa green color ɗin nan da nan wajen. Yawwa, su ne yanzu nake lissafa su a nan wajen. Su ne nake lissafa su a nan, lot sum ɗinka da kuma unit sum. So idan ka gama nemo su a nan haka, ka tabbatar sun zama ready su ma, sai mu fita a cikin for loop a ƙasan nan kenan. Sai ka zo ka ce cout GPA equal to, sai ka ce to lot sum divide by unit sum. Idan ka haka, bari kalla, computer zai wani mistake guda ɗaya, amma sai ya yi mistake ɗin tukunna mu gyara, saboda in baka iya kuskure ba za ka iya yin daidai ba. So mu yi kuskuren tare sai mu zo mu gyara. Yanzu kai running program ɗin nan, kai danna F11 haka. F11 shine kai compiling, kai running. So misali yanzu sai ka shigar da course, bari sa course guda uku saboda mu je wajen kuskuren. Sai ka ce maths 111 ya ci A.
Ko unit kuma 3 unit ne. Maths 112 ko ya ci A, course 3 unit ne. Sai ka ce maths 123 ya ci B, kuma 3 unit ne. Kun ga muna tsammanin mu kalla 4.1 abu ko 4.1 abu ya kamata ya bamu, amma computer sai ba da wai 4.4 zalla. Kun san me mistake din? To, mistake din wani ka'ida ne na programming, na koyar da shi a channel ɗin nan. Ka'idan shine duk sanda ka ɗauka integer kai dividing ɗin shi da integer, to amsan wai integer ne. Integer shine number da bai da point. Duk sanda ka ɗauko integer kai dividing nashi da integer, amsan integer ne. Hanyar da zaka magance wannan abun shine sai ka maida wannan ya koma float. Yadda ake maida shi float ana kiransa wai casting. So casting shine sai ka sa nan float haka, sai ka buɗe bracket haka, sai wannan ɗin ya zama yana cikin bracket. So shikenan, a'a, shikenan. Yanzu wannan kayi casting ɗin shi, float ɗinka ka mai da shi ya koma integer ka mai suna lot sum, ƙarfi da yaji ka mai da shi ya koma float. Shikenan, yanzu idan kai running haka, F11 again, sai ka ce three courses, maths 111, B 3 units, maths 112 112, grade fa A 3 units, GNS 111, grade me grade ɗin mu ɗauka C, unit fa mu ɗauka 2. Kun gani, computer ya kawo maka da point ɗinka, ya kawo maka da point ɗinka. Sai yanzu a nan hanyar da za mu tabbatar wannan program ɗinmu yana aiki daidai guda ɗaya ne. Bari mu yi running sai mu gwada irin amsan ɗazu. Bari in shigo Excel tukunna dai farko. Ɗazu amsan mu a Excel a iya nan ya tsaya. Bari in goge nan. Yawwa, ɗazu amsan mu a iya nan ya tsaya. So wannan abun muna so mu gwada sa result ɗin nan exactly a cikin program ɗinmu, mu kalla ko dai ba mu amsan 3.45. So idan muka shigo nan ko, sai muka sa courses guda nawa ne ma? Course guda shida, CS 521 ko B ne, 6 units. Ba kun ga amsan ba? Gashi nan 3.45. Yanzu wannan ka haɗa calculator da yake nema maka GPA, ka haɗa shi. So kun ga programming ana amfani da shi wajen solving real life problem ne. Ana amfani da shi wajen solving na real life problem ne. Gashi ya solve maka wannan. So idan kana, na san wani zai iya tambaya, zai ce to in ban da computer fa yaya zan yi? Akwai yadda za ka yi. Wannan program da na rubuta a nan tun daga farko gashi na nan. In ka copy shi, akwai wani application a Play Store. Sunan application ɗin wai CXX Droid. Zan sa maka alamansa ko hoton shi. In kai downloading kai pasting, zai maka the same thing. A waya na koyi coding. So kai ma zaka iya koya da wayanka. Abu na gaba shine ina so ka kalli wani abu guda ɗaya nan kafin na tsira bidiyon nan, duk da na san bidiyon yayi tsayi. Nan wajen inda na sa else ɗin nan, kun ga nan ai ban sa F ba. A nan a E na tsaya ko? A E na tsaya, sai na ce computer duk wani abun da ba E ba kuma else kenan. Ma'ana else shine in dai ba ɗaya daga cikin abubuwan saman nan ba. In ba A ba, ga A ɗin a nan. In ba A ba, ba B ba, ba C ba, ba D ba, ba E ba, ko ma menene, zero ne. Yana da advantage. In kai running program ɗin nan haka, sai ka sa course guda biyu. Sai ka ce computer nan CS 321 ko? Sai ka ce grade B. Sai ka ce unit fa, sai ka ce 3 units. Nan sai ka sa maths 322. Kun san me computer ɗauka ne? Tun babu grade, grade ɗinmu ya tsaya F ne, A, B, C, D, E, F ne, F shine fail. Sai kai kuma ka zo ka sa G a nan wajen. Computer ba zai tsaya tunanin a F fail G, a G gara ne ko yaya, ba zai tsaya wani dogon tunani ba. Kawai ya san daga kan F ko ma me ka sa in dai ba A, B, C, D, E ba, to kawai yana ɗaukan wajen a mazanin zero ne. So yanzu nan In ya tashi bashi lot kawai zai bashi, yana ɗaukan wannan ma F ne. So in kai running 3 ko, kun gani computer bai ɗauki wannan a mazamin wani abun wannan ba. So da aka iya tabbatar da wannan amsan ko daidai ne ko ba daidai ba, ko a Excel ma. Ko kuma bari in sake running ku kalla. Bari in sake running. Yanzu mu ɗauka course ɗin guda biyu ne, maths 111, sai mutum ya ci G 3 unit ne, CS 211, sai mutum ya ci H 4 unit ne. Kun gani GPA 0 ne. So computer ya ɗauka G da H ɗin a mazamin 0 ne. Ka danna alaman ƙararrawa, ka yi sharing na bidiyon nan, ka yi following ɗinmu in a TikTok kake kallo, ka yi comment da abin da baka gane ba. Wannan wani ne ya tambaye ni a comment section, zan sa muku hoton tambayan da ya yi akan cewa program mai nemo GPA. So na yi wannan assignment, kuma zan bada assignment. Assignment ɗin shine ka yi modernizing wannan program ɗin ya iya nemo CGPA. Wannan GPA kaɗai yake nemowa, ya iya nemo CGPA, musamman wanda ya wannan tambayan ma. So amma kowa ma zai iya assignment ɗin. A nan kuma zan gwada maka in kana so ka nemo CGPA. In kana so ka nemo CGPA, ba wani kayan tashin hankali bane. Ka san ya za ka yi? Kawai ka zo nan wajen haka. Ok, banda nan, nan formula ne ko? Banda formula. Ka zo nan zuwa nan wajen haka. Daga nan ka yi clearing content in kana so ka nemo CGPA a nan wajen kenan. So ka san me za ka yi? Sai ka shigar da course ɗinka tun daga aji ɗaya har last semester ka makaranta. Misali, kana aji uku ne second semester. Akwai first semester aji ɗaya, second semester aji ɗaya, first semester aji biyu, second semester aji biyu, first semester aji uku, second semester aji uku. Da ka shigar da kaf result ɗin a nan a jere. Misali, maths 111, 3 units, grade kaza. In ka gama da na aji ɗaya, kar ka tsaya, ka ci gaba, ka yi na aji biyu, ka yi na aji ɗaya full ɗinsa, first semester da second semester a ƙasa, ka ta jerawa kawai kana tafiya, ka yi ta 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 tafiya, kana kan tafiya. In ka gama su tas, a nan zai kawo maka CGPA ka, zai kawo maka CGPA ka. Ba GPA zai kawo ba a nan wajen, CGPA zai kawo, saboda ya haɗa lissafin kaf ne. So wannan na baka satan amsa. So a Excel, a C++ kuma assignment ɗinka shine ka iya modernizing. Wallahi abu ne simple abu yake buƙata a nan, ba na so na faɗe shi ne. Kana yin wannan simple abun, shikenan ya koma zai iya nemo CGPA. So ku yi like, ku yi following, ku yi subscribing, ku yi sharing. Mun gode.